Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin kwaɗo. Kashi na 50. Cikin saƙonni ya fahimci da dukkan gaskiyar ta yi jawabin, hakan kuma alama ce idan har zai yi aure, to za ta bar shi gaba ɗaya ne. Ya hasala ya ce, "Abida, Abida, Abida." Kanta na ƙasa ta ce, "Na'am ya Suleiman." "Wallahi ki bi ni a hankali. Wato hakina da kuzarin da zaki saka min sharaɗi? Saboda na yi shiru ban bayyana abin da kika yi min ba?" Ta fara kuka mai sauti ta ce, "Ni ban yi komai ba. Bayan ta za a ce Abida mai hankali da ilimi ce za ta soki mami. Sharrin Jinal Ashik ne, ba ni ba ce. Duk da haka na baka haƙuri kan haƙuri, amma ka kasa yafe min. Tsakanina da Allah na gaji. Kawai ka fito ka faɗi laifin nawa, sannan ka yanke mana decision. Dan na gaji da wannan takurarren yanayin da nake ciki. Idan za ka iya yafe min komai ya wuce, to hakan nake so. Idan kuma a zuciyarka kana ganin ba za ka iya yafe min ba, to be sincere, ɓata min lokacin da kake yi ya isa haka." Yi shiru cikin siga umarni ya ce, "Abida, ɗauki waya take abin da na sanya ki." A wannan karan bata ki ba, ta ɗauki wayar ta kira layinta, sannan ta ajiye masa. Sai ya sai airport, ya yi fakin a inda aka tanada. Ya ga bata motsa ba, ya ce, "Zan tafi." Kanta na ƙasa ta ce, "Allah ya kaddara haɗuwar mu. Kina daga zaune ba za ki taso ki riƙe min jakata zuwa bakin entrance ba?" Murya ba a mota ce, "Ka yi haƙuri, jikina babu kuzari. Idan ka dawo zan zo har can insha Allah." Ya girgiza kai ya fice ya buɗe boot ya ɗauki jakarsa. Ya buɗe baya ya shafa kan Jiniyo sannan ya rufe motar. Ya ga tana zaune a inda take zaune. Ba alamun za ta fito ta shiga mazaunin direba. Ya ce, "Abida, fito ki ja motar nan." Bata kalle shi ba ta ce, "Zan tafi ne." "Yanzu za ki tafi." Ba su ta fito ta shiga ta yi wa mota ki. Sannan ta gaba ta bar shi ba wani ko daga hannu. Ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Allah ya shirye ku kawai." Dan har yanzu ita da Bilki wani irin gani yake musu na daban. Kai tsaye gidan Bilki ta dira. Alti ta dinga murnar zuwanta. A gidan ta karya. Junior ko yana wajen wasan yaran da aka yi musu na musamman. Bilki ta ce, "Me yasa mu idanuwan gini haka, Abida?" Ta ce, "Wancan yayin nake mana da yake neman kashe ni a tsaye. Ta sa shi ne a gaba da kuka mai gigitarwa kuma na ƙi magana. Na faɗa miki ya rikice ya hau sababi da buyagin zan saka ya ƙwaƙule wa mutane idanuwa." Bilki da Alti dariya sosai, Alti ta ce, "Kina wuta Abidan baba." Ta nisa ta ce, "Allah Alti, al'amarin ya fara kan ƙarshe na. To na san baya son ya ga ina kuka. Tunda shi junansa taurin rai, to idan za mu haɗu su 10 zai ga ina kuka." Ta waiwaya ta ce, "Mai gida ya faɗa miki yana neman aure a Kano?" Bilki ta girgiza kai cikin nutsuwa ta ce, "A'a." Abida ta samu nutsuwar zuciya, tunda bai faɗa wa Bilki ba to ko ba da gaske ba ne. Ta nisa ta bata labarin chat ɗinsa da ta gani. Bilki take ta nuna mata wata alamar ta sani, ta ce, "Wani shi ya fara wannan katobarar? Ai da mun bar shi for life." Daɗi ya cika zuciya Abida ta ce, "Ai kuwa tunanin mu ɗaya, don wallahi haƙura zan yi da shi. Mutuƙar ya ce bayan wannan dogon lokacin da na shafe ina dakonsa, zai mun tukwicin kishiya. To kawai na yafe shi. Zan ta ɗumama ruwan ɗumi da gishiri ina gasa wajen ba shi kenan ba." Gaba ɗaya suka feshe da dariyar batunta. Sosai suka yi hira, ta warware sai yamma ta koma gida. Kano. Zuwa yamma ya kammala da asibitin Maka Eye Hospital da yake gadon ƙaya. Ya saka hannu kan aikin da zai yi wa mutane 100 cikin kwanaki 10, wanda za a fara kwanaki 2 masu zuwa. Ganin yamma ta yi, kai tsaye zarce Bristol Hotel da yake Farm Center ya kama ɗaki. Washe gari wajen 11 abokinsa ya zo a mota. Ya ɗauke shi zuwa gidan Hamida da yake Court Road. A bakin gate ɗin gidan ya ajiye shi, akan idan sun gama ya masa waya ya zo ya ɗauke shi. Suleiman ya yi masa godiya. Mai gadin ya shaida shi, don haka ya buɗe masa ƙofa. Babu ba a san daga ina yake ko wajen waye zo. Ya shiga katafaren gidan Hamida. Amma tashin hayaniyar da yake juwa daga cikin gidan ya saka shi fargaba. Haka ya kutsa cikin gidan, ya tarar tana zaune tana kuka, yayin da mijinta ke tsaye cikin tsananin fushi. Ga yadda ta farko da ƙaninta a gefe, su ma cikin wani irin yanayi mara daɗi. Hamida na jin muryarsa, ta zabura ta nufe shi ta rungume shi, shi ma ya rungume ta. Kanta na kan kafaɗarsa ta kasa magana, illa kuka mai tsananin gaske da take yi, tamkar zuciyarta za ta yi bindiga. Hankalinsa ya tashin goron zabi, ya riƙe hannunta ya zuwa kan kujerar da tafi kusa da su. Ya kalli mijinta ya ga fushinsa ya ragu ba kamar yadda ya shigo ba. Da girmamawa Suleiman ya fara gaishe shi, don kuwa ba sa'ansu ba ne, zai kai yaya Asad. Shi ma mai shari'a da mutuntawa ya karɓi gaisuwar Suleiman. Ya ce, "Zo mu je ka sauka a wajena." Suleiman bai ki ba, ya bi shi zuwa falansa. Da kansa ya gabatar wa Suleiman ruwa da lemo, sannan ya zauna suka sake sabuwar gaisuwar yaushe rabo. Jikin Suleiman a sanye yake amsawa. Don halin da ya tarar da ƙanwarsa ya yi awon gaba da dukkan kuzarin da ya shigo da shi. Ya kasa jurewa ya ce, "Ranka ya daɗe, na ga gidan naku babu lafiya, gaba ɗaya na shiga ruɗani." Mai shari'a ya muskuta ya ce, "Ai rufin asirin ta ɗaya da Allah ya turo ka a daidai wannan lokacin.
Ba da haka ba yau tabbas sai sun bar min gida da ita da waɗannan yaran guda biyu. Suleiman ya sake riƙe cewa, murya na rawa ya ce, "Subhanallah, abu bai daɗi ba. Ranka ya daɗe, lamarin mata ai haƙuri ne kawai. Duk girman su idan suka yi wani abin sai aga tamkar yara ƙananu da ba san komai ba. Ka ƙara haƙuri, ai ba za ka biye mata ba. Ko ni nawa nake a gabanka, wari ita, yarinya ce ai." Mai shari'a ya ce, "Duk ta ba wani yarinta. Ina ce ga ita nan, da a ce tana kammala sakandare aka yi aurenta, da tana tana da jikoki. Ai kuwa ba maganar yarinta, iya shege ne kawai da shaƙiyanci a wajen Hamida, kuma tabbas ta kai ni bango. Nauyin iyayenku nake ji, amma tunda ita ta riga da ta kwashe kayanta a gaban ma'aiki, to zan gwada mata ƙarshen iya shege." Suleiman da haƙuri yake bashi, dan ya lura yayi fushi mai tsananin gaske, alhalin shi mutum ne mai haƙuri sosai, mara hayaniya. A nitsa Suleiman ya sake cewa, "Kai haƙuri, za ta gyara insha Allah." Ya numfasa ya ce, "Tunda ta faɗa min Anisa ta samu matsala da mijinta za ta zo ta zauna a nan. Ban ɓoye mata ba, na ce mata a'a, tunda babu babba da ransa ga su Asad, gunsa ya fi cancanta ta tafi. Daga nan ma sai su samu gangara su dinga zuwa, komai ya wuce. Ido da ido ta ce min ba zai yiwu ba. Gidana ne dai ba za ta zo ba, tunda ba na son a zo a ci arziki. A gabana ta yi waya da Anisa, ta ce ta zo Kano ta je gidan ƙanwarta, da yamma ta shiga jirgi ta tafi Maiduguri. Hakan kuma aka yi. Dama kuma haushin da nake ji, ta riga ta ɓata yaran nan, ba sa ganin mutuncin ƴan uwana. Kullum faɗa musu take yi ba sa son ta. A ce yayata ta zo gidan nan ƴaƴana suka kasa zuwa su gaishe ta, kuma tana kallon su? To ni ba za a mun wannan baƙar ta'adan ba, babu dole. Kuma abin kai can ma, ita da kanta fa ta yi sanadin da ƴaƴan ba sa ganin girmanta. Bata isa ta ce ku yi ko ku bari ba. Idan ka ji su lafiya to ita take bar ra'ayinsu. Matuƙar za ta ce ba za su yi yanda suke so ba, to ko yanzu za ka ji suna cacan baki a tsakaninsu. To gaskiya na gaji, ta kwashe su tafi duk inda za su je, tunda ita ta ɓata su. Na gaji da wulaƙanci da rashin iya ba da tarbiyyarta. Ga ƙananan yaran ma sun fara ɗaukan sambar. Gaba ɗaya Suleiman ya rasa abin cewa don kuwa al'amarin akwai tayar da hankali. Kan dole ya shiga bashi haƙuri tare da alƙawarin zai ja mata kunne, za ta gyara. Nauyin Suleiman ne ya sanya shi ya haƙura, amma da babban murya ya ce, "Ka ja mata kunne, ka gargaɗe ta, ka ture haƙuri na. Dole ne ƴan uwana su zo gidana, dole kuma ƴaƴana su mutunta su. Ta shiga hankalinta, don wallahi a yanda suka kawo min wuya, zan bar mata su gaba ɗaya." Daga aka yi miƙe ya ce, "Dama fita zan yi." Suleiman ya miƙe yana masa godiya, ya taka masa zuwa waje. Ya shiga mota, direban sai ya ja suka fice. A tunzure Suleiman ɗin ya shiga ya same ta, kuma waye Suleiman ɗin da mai cike da zafin kai. Dan a shari'a ya danna mata tafi 10. Ya gama zage ta sannan ya koma kan 'ya'yanta, su ma ya dinga maka musu. Gaba ɗayansu sun yi tsamo-tsamo, don kuwa suna yara sun san baya wasa da su. Hamida kuka kawai take yi don gorin da mijinta ya mata na bata zaune lafiya da 'yan uwanta da wan mahaifinta da ahalinsa. Ba shine lasisin da za ta yi gaba ko ta saka 'ya'yansa gaba da 'yan uwansa ba. Kuma yayar tasa da suke uba ɗaya tabbas ba ta santa. Hakilo take yi ma ya ƙara aure. Amma ya kafe dole ta bi ta, tunda ba shi da uwa ba shi da uba. Kuma ita ce babban su. Lokacin da ya karatu haka ta dinga sayar da kayan ɗakin ta tana ba shi kuɗi yana hidiman makaranta. Shi ko bayan da za a yi a shata masa layi a gidansa ko akan 'ya'yansa. Ita ma idan ta ga ba za ta iya girmama ta ba, to kawai ta yi gaba, shi bai saba ganin gaba irin tata ba. Kukan da take yi ba na korar da ya niyyar yi musu ba ne, a'a. Gorin tana gaba da baba babba da su Oga Azar ne yake saka ta kuka mai gigitarwa. Ga Suleiman ɗin da suke neman ruwa a jallo, ya zo gidanta ya tarar da bakin cikin da ya sanadin a gaban 'ya'yanta yake ci mata mutunci. Tsawon lokaci kafin ya daina cin mutuncinsu. A sanye Ummu da ita ce babba ta ce, "Ka yi haƙuri uncle, za mu gyara." A kufle ce, "Kada ma ku gyara. Ai ni kam kun bani kunya. A ce wai kuna iya zagin uwarku? Tana faɗa kuna faɗa, bata isa ku bi ta ba sai dai ta bi ku." Hamida ta sake rushewa da kuka don al'amarin da yake matuƙar gigita ta kenan. Amma ita bata gano sakacinta da matsananciyar soyayyar da take gwada musu na kan gaba wajen halin da suke ciki ba. Sai kawai take ganin saka mata hannu dangin miji suka yi dan ba sa santa. Babu mai bin Ummu kansa na ƙasa, Suleiman ya ce, "Ke zo nan." Da sauri ya isa kusa da shi ya tsugunna, ya ce, "Dago fuskar ka na gani." Ya dago a tsorace. Suleiman ya zuba masa ido ainihin cikin nazari kafin ya ce, "Shaye-shaye kake yi ko?" Da sauri ya ce, "Uncle, wallahi ba na sha." Hamida ta sake kecewa da kukan bakin ciki don kuwa tabbas yana sha. Suleiman ya ce, "Kana faɗa min baka sha ko? Gobe da kaina zan kai ka wajen Ansari su auna min kai. Idan suka gano kana sha da kansu kuma, to zan baka a gidansa ya ci uwarka da kyau." Hankalin yaron ya tashi, "Wallahi uncle, last month na fara shan shisha, wiwi kam shekaran jiya ne kawai. Kuma babanmu ya faɗa min idan na ci gaba da sha zai kore ni. Wallahi yau kwana 5 ban sha ba. Dan Allah ka yi haƙuri na daina, kuma taya ni da addu'a." Zuciyar Suleiman ta karye, ya rasa me zai ce.
Tabbas matasa sun jefa kansu a cikin gararin shaye-shaye. Tarbiyya ta shiga cikin halin ni'yasu. Wasu laifin iyaye ne, yayin da wasu iyayen sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, 'ya'yan ne suka bijire, suka tankwabar da kyakkyawan ɗabi'un da ake ɗora su a kai. A fili ya ce, Allah ya shirye ka. Ya shirye na dukkan 'ya'yan al'umma annabi da suka karkace. Ya kalli Ummi ya ce, ke kuma sai kika zaɓi ki ci mutuncin uwarki saboda kina son aure ko? To dan kan uwarki kin kawo mijin ne aka yi miki? Da baki na zan faɗa wa babanki a katse karatun da yake yi, tunda ba na hankali da nutsuwa kike yi ba. Na rini da rashin da'a ne. Banda haka kamar ki tasa uwarki a gaba saboda kina ganin kin kamo ta girma? Da kuka sosai take ba da haƙuri, dan gani take yi kafin ya bar gidan zai iya zane ta. Tunda mamansu ma an mata a shari'a kala-kala. Sai dai wanke su tas sannan ya sallame su. Tare da gargaɗin ya dawo Kano gaba ɗaya, kada su fara rashin tarbiyya da cin mutuncin uwarsu da ƴan uwan ubansu. Suna fita ya kalli Hamida da take kuka tamkar ta fito da zuciyarta. Ya tausasa harshe ya ce, Hamida. Ta kasa amsawa, don kuwa kukan da take mai nauyi ne ainin, ya shiru yana kallanta. Amma zuciyarsa tamkar ta rushe da kukan shi ma, don zuciyarsa ta yi masa nauyi ƙwarai da gaske. Tausayinta ya mamaye takaicinsa, ya zuba mata ido yana ganin kamannin mamansu sak a tare da ita. Dama ita kam komai na uwarsa ne, hatta tafiyarsa iri ɗaya ce. Bai yaudari kansa ba, har halayyarta ta kwashi. Don kuwa su masu rayu ne tana faɗa musu ‘yan uwanta da ‘yan uwan babansu ba sa santa. Inisa ya ce, kukan ya isa haka ‘yan uwata. Shari hawayenki, ko kowa baya son ki aikin san kina da ni. Ba wanda nake so kaf cikin ku irin ki. Ni na saki nono kika kama. Ki yi haƙuri. Nan da nan kuwa ta share hawayenta, idan sai ya ciko da ƙwalla. Haka mami take yi idan ta zaunar da shi tana faɗa masa mutanen da suke kewaye da ita ba sa son ta. Duk munafukanta ne. Da zarar ya ce mata mu muna son ki mami, irin san da za mu sadaukar miki da komai. Nan da nan sai ta watsake su yi hira arziki. Amma idan yi mata nasiha tare da faɗin ta daina damuwa irin haka, ai sai ta harzuka ta hau faɗan baya kishinta, tunda baya son ta. Daga nan zaman ya watse. Amma da ya fahimci rarrashi da zuga take so, sai yake yi mata hakan cikin siyasa, har ya samu suka rabu ƙalau. To yau ga Hamida ma ta nuna masa haka take. Ta miƙe ta shiga kicin ta haɗo masa abinci, yana ci suna hira. Ya ba ta labarin komai har zamansa a gidan yari, don ya san ba za ta faɗa ba. Cikin dabara ya ce, zan dai hutar da ke gorin mijinki, na kina gaba da baba. Zan zo da kaina na tafi da ke ki da baba gobe, kuma sai a samu wani abin faɗa. Amma lalle ki shiga hankalinki. Idan kika yi wa kanki sanadin da aurenki ya ƙare, za ki shiga garari mai yawa. Mijinki mutumin kirki ne, mai addini. Ko ki maza ki gyara tun baki jawo kanki sanadin wahala ba. Duk sanda nake miki ba zan iya cike miki gurbin sa ba. Idan kin yarda da magana ta, idan ya dawo ki bashi haƙuri. Ki gyara mu'amalarki da ƴan uwansa, ki kuma gyara kuskuren da yake yi akan tarbiyyar yara. A sanye ta ce to. Ya kalle da ya ce, nan da sati 2 zan koma Abuja, tare da ku za mu tafi gaba ɗaya. Ga mamakin sai ya ji ta ce to, wani abu ya tsirga masa don ya yi zaton sai ya kai ruwa rana da ita kafin ta amince. Don kuwa ita ɗin kafaffiya ce ta gaske. Amma tun da ta amince, to kowa ma zai amince babu dogon turanci. Don ita da Ansari shawararsu ɗaya su ne kuma yake fargaba a kansu. Hamida da Ansari su ne sak mami kuma su ne aminanta. Sadiqa ba ta da wata matsala. Anisa ko ra'ayin Hamida take bi akan komai, bisa hujjar ita ce babbar su. To ita ce uwarta a yanzu. Shi ya saka da ta ce mata ta tafi Maiduguri ta tafi babu musu. Daidai lokacin ya kira abokinsa akan ya zo ya ɗauke shi, ya dinga yi mata nasiha tare da rarrashi. Har abokin nasa ya iso ya mata sallama akan zai dawo, amma gobe sammako zai yi zuwa Funtuwa kafin ya fara hidima ayyukan asibiti. Bakin ciki yana ta yin magana, amma da ta tambaye shi me zai yi a wannan garin. Da abokinsa ya ɗauke shi bai zame ko ina ba sai ofis ɗin Julius Berger. Ya gama tattaunawa da su, suka yi gobe za su tafi Funtuwa da wakilansu. Washe gari da sassafe kuwa suka tafi a motar kamfanin, kai tsaye gidansu da yake a garkame suka isa. Ba magana neman makulli, don haka aka yanke shi. Gaba ɗaya ƙura da yana sun yi wa gidan ƙawanya sosai. Sashin baba babba suka fara shiga. Kujeru da abubuwan buƙata duk suna nan, sai dai kan ba ko daɗin kallo a dalilin yadda suka daɗe a haka. Suka shiga ɗakin su Abida, hatta gadajen su uku duk suna ciki. Ya dore suka ko ina a sashi, sannan suka wuce zuwa sashin mami. Nan kan ba kaya, tunda komai nata sun bayar, wasu sun sadakar, wasu kuma ƙannansa mata sun ɗauka. A yanzu ɓangaren mami zaman Ansari yake yi. Shi ma suka duba suka yi aune-aunensu, suka isa sashen 'yan aiki. Sashen sa ne na ƙarshe, shi ma komai na nan, ƙura ce dai kawai ta lulluɓe komai. Amma kayan Abida na wardrobe duk suna nan da akwatin nan da. Ba wani gyara ne sosai a nasa ɓangaren ba, a dalilin lokacin aurensu, sai da aka canza fasalin ganin ya bambanta da nasu baba. Suka gama ganin ko ina, suka fito haraba suka tsaya, su dai idanuwansa sun cika da ƙwalla.
A dalilin memory ɗin da suka shuɗe suna ta dawo masa. Wai gidansu ne ya zama kufai, gidansu ne ya zama matattarar tururuwa da kazazzabai da karashiyoyi. Hawaye ya ƙwace masa, ma'aikatan jikinsu ya yi sanyi, don kwasu kansu yadda suka ga girman gidan da kuma alamun da an yi rayuwa a cikinsa, sai suka tausaya masa. A dalilin sun yi tunanin ko duk iyalan sun rasu ne. Suka gama ya rufe gidan da sabon kwaɗan. Tare da su suka ranka ya gidan sarki. Ya yi gaisuwa tare da sanarwar ya dawo, a kuma kowane lokaci zai iya buƙatar ladifan. Mai girma hakimi ya tabbatar masa da babu damuwa. Ko yanzu idan ya so zai bashi. Suka yi sallama suka fito suka ɗauki hanyar Kano. Bai ba ofishin ba sai da ya cike musu miliyoyin kuɗin da suka caje shi akan gyara da canja fasalin gidansa gaba ɗaya da yake so su yi masa cikin ƙanƙanin lokaci. Duk da miliyoyin kuɗaɗe ne masu yawa, haka ya masa transfer ta dala account ɗinsa. Daga nan ya wuce zuwa gidan Hamida. A nan ya ci abincin dare, bai faɗa mata ƙudurinsa ba. Daga nan ya shiga aiki a asibitin ka'in da na'in. Satinsa guda bai ga kiran wayar Abida a wayarsa ba. Abin na matsaninsa sosai. Sai dai matsanancin ayyuka da matsalolin da suka dabaibaye shi ya sanya shi mantawa da wannan matsalar. Sati 2 da kammala contract ɗin asibitin ya samu kuɗaɗensa, ya koma Funtuwa ya tara an kammala gyara sashensa kamar yadda ya buƙata su fara da nan. An wanke shi tas, ya fito ya dawo tamkar yanzu aka gina. Kayan Abida da aka yi mata masu ƙarshen tsada ba abin da suka yi. Amma ya tarkata su bayan ya kira kafinta ya kunce ya goge su. Ya gwaggonsu ya kaiwa wacce da babu ta da su babu babba ubansu ɗaya, ta dinga yi masa godiya da fatan alheri. Ya tar duk gwangwannin nasa sun rasu, zuciyarsa ta harba. Ko ya ƴan uwan mamansu? Take wuce ainihin gidansu ya gaida iyayenta da ƙannanta da suke rayuwa a cikin gidan. Ya yi musu alheri, suna ta masa nasiha tare da faɗan yayi wauta da ya tsallake bai ƴan uwansa da danginsa tsawon lokaci. Kawu Bala da suke ɗaki ɗaya da mami ya tambaye shi akan ko ya je ya gaida Alhaji Babba. Suleiman da ƙwarin gwiwa ya ce a wajen sa ma na sauka. Daɗi ya kama dattijan, ya dinga yi masa addu'a tare da bashi umarnin lalle ya dinga saka ƴan uwansa akan hanya. Bilki ce kawai take yi musu waya, amma da aikin kayan abinci da kuɗi, sai kuma Ansari da shi ma yake kwatantawa. Amma sauran kam ko gaisuwar wayan ma ta gagara. Haka Suleiman ya tafi cikin murnar sa'ad da ba wanda ya mutu a cikinsu. Allah ya kaddara za su sake ganawa. Yana tafi a ƙafa yana sake fahimta irin koma bayan da ya same shi a dalilin tafiyar da ya. Da dama kam dama ya jima da yinta, musamman da ya rayuwa prison. Amma halin da ƙannansa suke ciki ya yi matuƙar dama masa lissafi. Idan auren Hamida ya mutu a yanzu, ba ita ba shi kansa ya shiga uku ai. Ba zai iya ɗaukar matsalar su shi kaɗai ba. Matsalar da kuɗi za ta magance zai iya, amma matsalolin da kuɗi ba zai magance ba, ba zai iya ba. Tabbas yana buƙatar Asad da Faruk har ma da Usman. Matsalar Hamida kaɗai ta hana shi sukuni. To ina ga ta Anisa da take ƙaramar su, yake jin tausayin ta fiye da kowa. A duk sanda ya samu zama ba abin da yake bujuro masa irin ƙannansa. Ko tunanin Abida da 'ya'yanta baya yi, a dalilin ya san suna amintaccen hannu. Bilki ce kawai bata da damuwa, idan ma tana da ita, to tana da baban da zai tsaya mata. Inin ba sa yana ganin girman ƙalubalen da yake gabansu. Maimakon ya zauna ya huta, kawai sai ya yi Katsina. Ya dara gidan Anisa. Bai wani tarar da tashin hankali irin yadda ya hasashe ba, rikici ne irin na saɓanin fahimta, har abin ya yi tsananin ta bar gidan. Ta yi murna ganin sa kamar me, idanuwansa suka kaɗa a dalilin irin murnar da ya ganta a ciki. Lalle ya yi kuskuren tsallake su. A ranar ya juya Kano. Yana tunanin gobe zai je Kaduna wajen Saddiqa. Ansari waya suke yi da shi. Da zai zo Kano wajensa, ya ce ya bari nan gaba kaɗan zai zo. A maimakon sati 2 ko 3, sai da ya shafe wata guda a tsakanin Kano da Funtuwa. Ya sabunta gidansa, an sake masa fasali na ban mamaki. An haɗa sola a kowane ɓangaren. Ya yi furnishing ɗin ɓangarensa sosai. Komai na garari ya zuba. Haka ɓangaren Baba Babba ya zuba masa komai na buƙata, sababbi na alfarma. Garin Abida da yake ɗakin su, da ɓangaren Baba Babba da kullum take faɗa masa tana son abinta, har yanzu. Ya saka an gyara mata, ya kai mata ɓangaren su. Iya na Bilkisu da na Munira ne a ɗakin yanzu. Ɓangaren Mami ko da yake zaman Ansari, labule da kafet da talabijin da fridge ya saka, sai katifu a ɗakuna biyu. Ba kowa yi wa hakan ba sai ‘yan uwansa, idan sun zo su zaɓi duk inda suke so su sauka, wala gunsa ko gun baba ko kuma ainihin wajensu. Ɓangaren ‘yan aiki da yake mallakin Baba Babba ne, an yi gyara ya zama iri ɗaya da sauran ɓangaren, amma bai zuba komai ba. So yake idan Ubangiji ya taimake shi akan niyyarsa, ya faru ya dawo su zauna tare da Baba Babba. Tunda a Funtuwa ya faru ya rayu. Ya sha cewa ba inda yake jin daɗinsa a duniya irin Funtuwa. Idan haka ne to ko lokaci yayi da ya kamata ya dawo gida. Ya shiga ɓangaren sai ga yadda aka ƙawata wajen, ya tabbata wajen zai burge Abida tunda yar gayu ce ta sosai. Yana kwance akan kujera yana hasashen kuɗaɗen da suka narke a wajen gyaran gida. Tabbas za su gina masa sababbin gidaje.
Amma kuma kowa ya ga gidan sai ya sake kallonsa. An sake masa fasali gaba ɗaya. Ya sha fenti da fitilu tamkar wata masarauta ko fadar gwamnati. Tun ba bai dawo yake jin daɗi a ƙasar ransa, yana jin tamkar komai ya wuce ne. Yanzu abin da ya rage masa, ya tattara kan ƙannansa ya je su gurfana a gaban baba. Baya jin fargaba faɗa wa baba ƙudurinsa na sanya dawo Funtuwa. Dan ya tabbata idan baba ya gane hakan yake so zai yarda. Kawai wasu daga cikin 'ya'yansa ne za su iya yin bara'a. A nan ne kuma yake tunanin rikici zai sake ɓallewa, dan shi ma ba zai yarda ba. Ko suna so ko ba sa so, baban ba nasu ba ne su kaɗai. Ansari ya isa Kano da sassafe, Suleiman da kansa ya ɗauko shi a airport, inda ya siyi tsaliliyar mota da tsayawa faɗan kuɗin ta ma ƙauyanci ne. Suna tafi suna tattaunawa cikin shauƙi da mararin juna. A haka Suleiman ya kutso masa da buƙatar gobe su tafi Abuja tare. Jibi kuma Hamida da Anisa za su biyo su a jirgi. Ya yi magana da Saddiƙa tana Abuja wajen mijinta. Don haka za su same ta a can ne maimakon su tsaya su ɗauke ta a Kaduna. Ansari yi shiru don bai gamsu da zuwansu gaba ɗaya ba. Suleiman ya tiris. Don bokarewa Ansari na nufin bokarewa Hamida. Da ya samu ta amince babu ƙabli da ba'adi. Cikin damuwa Ansari ya ce, Allah ne shaida bana fushi da baba, don ko ina gaishe shi from time to time. Amma hakan ba yana nufin kuma an gamsu ya yafe wa mami ba ne. Suleiman ya ce, to yanzu mu je mu nema mata yafiya ta gaskiya, Ansari. Ansari ya jijjiga kai ya ce, yayi Suleiman, gaskiya ni ba zan je ba. Baba ƙarami ne dan uwansa ba mami ba. Har kuma baba ƙarami ya bar duniya ba shi da ra'ayin kansa, mun sani sarai. Komai baba babba ya ce bai taɓa inkari ko ya yi masa gaddama ba. To idan haka ne ya kamata ya tattara ya bar mu gaba ɗaya? Idan ya bi sai ya Hamida bisa hujjar sun bashi, to ni da Saddiqa da Bilki da muke gaishe shi fa. Har an ta Bilki ta gama rayuwarta a Katsina, bai taɓa sawa an bibiye ta ba. Duk da ya san tana maƙonsa, tana maƙon 'ya'yansa. Duk satin duniya sai ta gaishe shi. Amma kafin ta bar Katsina ba wani abu da ya mata da za ta gane shi ubanta ne. Mami shi ta yi laifi, sai ta yi mutuwa fuju'a. Ashe bai kamata ya tausaya mana ya danne laifin uwan mai rungume mu ba, musamman da muka rasa uwa da uba a cikin shekara guda. Da ɗansa ya ɗauke shi, ai mutuwar mami kuma sai ya saka ya dawo ya gyara ɓarnar da ta yi a matsayinsa na babba kuma namiji mai hankali. Duk bai yi haka ba. Da ya zo ta'aziyya ba mu ci arzikin baba ƙarami ya zauna da mu ya taya mu karɓar gaisuwa ba. Sai ya sake bin 'ya'yansa suka bar mana gida gaba ɗaya. Haka shi da ya Asad da ya Faruku suka zuba wa Abida ido, ta tozarta aurenta saboda kai ne mijin. Da a ce wani ne daban, da sun ce ta koma ɗakinta, tunda haka muka ga ana yi wa yaya Hamida da yaya Salaha. Idanuwansa ya cika da ƙwalla, ya numfasa ya ci gaba da faɗin. Still na danne komai, da aure na ya zo takanas na niƙi gari na je har Abuja na gurfana a gabansa, akan shi nake so ya karɓa min auren. Tabbas ya zo, amma daga shi sai yayi Usman, a ranar kuma suka juya. Ba kuwa a bikina sai imu imu sai dangin mami. Kenan laifin mami ya shafe na sabab baba ƙarami? Laifin ta ya shafe haƙƙin da muke da shi a kansa, na shine ɗan uwan mahaifinmu? Hawaye ya ƙwace masa, ya saka dukkan hannuwansa ya rufe fuskarsa. Alhamdulillah. To, yanzu tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 51. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuta da like a kashi 10 farko don ba da damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.